Abin da ka sake yanzu ka ɗauki kalma ɗaya talin tal kana kawo ta'addanci, to faɗa kake da manzon Allah. Wallahi ba manzon Allah ya kawo abun ba.
Gaskiya ne.
Saboda manzon Allah cikin abu uku nan ba wanda manzon Allah zai kawo. Na farko, manzon Allah bai yiwa shi ya kawo ayar Qur'ani kuma ya kawo wani hadisi ta ƙaryata.
Babu.
Ya ƙaryata wannan aya. Ce man ɗaya.
Ɗaya.
Na biyu kuma, manzon Allah bai yiwa ya kawo ta'addanci dan shi ya hana. Ya zo da ayoyi ga sunan birjit, ya ce wala ta'tadu, kan ku ƙetare iyaka.
Biyu.
Na uku kuma, shin manzon Allah shi ne zai zo kuma ya kawo hadisin da ya ci mutuncin kanshi da kanshi?
Bai yiwa.
Eh?
Bai yiwa.
Kana tsammanin manzo Allah kawai shikenan sai ya zo ya zanna ya baka labari, labarin nan kuma ya zo ya ce maka ai ni da kake gani ina da kwarkwata?
Bai yiwa.
Haka nan.
Bai yiwu.
Ko ya zo ya ce ni iyayena da kake gani suna wata. Haka nan. Duk wanda ka gani kawai ƙarya ce aka shirya sai aka jingina wa manzon Allah. Ina so ku gane wannan karatun da kyau. Saboda haka ba wai cikin hadisi ba, ina sanar da ku, ko cikin Bible ko cikin Ruwan Bagaja wannan da Abubakar Imam ya rubuta, duk inda na ga magana in dai bata ƙaryata aya ba, bata ci mutuncin manzon Allah ba, bata kawo ta'addanci ba, to wannan magana ban mangarinta. Dan ga makaranta nan Masussuka International School, duk abin da ka sani muna koyarwa, mu koyar da lissahi, mu koyar da Ingilishi, mu koyar da duk wani abu da ka sani. Abin da mu ba mu yadda da shi ba, mu ga magana ta ƙaryata ayar Qur'ani ko ta ci mutuncin manzon Allah ko kuma ta kawo mana ta'addanci, yana da kyau ka rubuta, in ma baka san da wa kake magana ba. Ya Masussuka, wannan shine ajandata. Duk wani hadisi kuma da ya san yayi ɗaya daga cikin ukun nan, to ya kuka da kanshi, wallahi sai na mangare shi, kowa ya tsaya mai duniya.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.